Yau ne ranar yaƙi da yi wa mata kaciya da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin yin Allah-wadai da yi wa mata kaciya. Kaciyar mata keta 'yancin mata ne da ƙananan yara tsagwaronsa. Duba da matsalolin da hakan ke haifarwa na kamuwa da cututtuka da dama, a cewar ƙungiyoyi da masana fannin lafiya. A shekara ta 2012, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah-wadai da ita. Sai dai har yanzu akwai miliyoyin 'ya'ya mata da ke fuskantar fargaban a yi musu kaciyar, ko mu ce shayi, a yankinmu na Afirka. Sai dai muna iya cewa ba ta sauya zani ba, a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya. Dokokin da ƙasashen nahiyar suka sanya don daƙile ta ba ta yi tasiri ba. Baiwa al'ada fifiko a ƙasashen Afirka shi ya sa dokokin suka zama a rubuce, ba a aiki da su. A ƙasashen Uganda da Kenya muna iya cewa an samu ci gaba wajen yaƙi da kaciyar mata. Ƙasashen biyu na yankin gabashin Afirka sun samu ragowar matan da ke ɗanɗana wannan azabar da sunan al'ada, a cewar rahotanni da dama da ke fitowa daga ƙasashen. A zahiri ƙasashe 20 daga Afirka sun haramta yi wa mata kaciya, amma aiwatar da dokokin kan faskara, inda ake samun wasu yankunan da ke tsangwamar matan da ba a yi musu kaciyar ba. Ƙasashen da abin ya fi ƙamari: Sierra Leone, Somalia, Chadi, Liberia, Sudan da kuma Mali. Mata kusan miliyan 16 ne aka ƙiyasta suke rayuwa a cikin waɗannan ƙasashen, sai dai doka ta kasa ba su kariya daga barazanar da suke fuskanta na yi musu wannan shayi. Lamarin ya baiwa masu al'ada ƙarfin ci gaba da yin ta, saboda tangarɗar da ake samu wajen yaƙi da kaciyar ta mata. Da kuma yunƙurin gaggawa da masu fafutuka suka bijiro da shi don yaƙi da kaciyar ta mata a faɗin Afirka baki ɗaya. Sai dai masana sun ce kafa dokan shi kaɗai ba tare da wajibta yin aiki da shi ba kamar yin kitso ne da ƙwarƙwata. Ƙarshen rahoton kenan. Jamila S. Aliyu, Dimokuraɗiyya TV.